Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Engausa Podcast, jagoran matasa. Wanda a yau za ku gani kaɗai ne a cikin wannan shiri, kuma haƙiƙa mun shirya hakan ne domin a yi wata gabatarwa da ta shafi ajin nan da muke yi wanda Allah ya sa wa albarka mai suna Engausa Catch Them Young. Wanda mawaƙinmu Malam Abubakar Alkantamawi ya waƙe shi da Engausa Catch Them Young domin yara masu tasowa. Hakika mun shirya wannan aji ne domin yara masu tasowa, domin yara manyan gobe, domin a tattali ƙwaƙwalwarsu, domin ƙwaƙwalwar ɗan adam, musamman ƙwaƙwalwar yaro, ta fi ma'adanai, ta fi man fetur, ta fi kuɗaɗen da muke ta alkintawa a cikin bankunanmu.
Da kuma graphic design.
Tafarkin motsa tulin baiwar da ke kansu domin a ci moriyar hikima da kwakwalwar masu taso.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallonmu da sauraronmu, yau muna so mu gabatar da ajin Catch Them Young wanda muke ce masa Engausa Catch Them Young. Shine aji wanda ake horon da reno kuma na kwakwalen yara masu tasowa, musamman wanda suke yin hutu a lokacin da ake hutun makaranta. Ba sai an zaunar da su a gida lokacin hutu ana ci gaba da yi musu darasi kamar da ake cewa extra lesson na rubutun zube da karatun zube ba, saboda zai zamanto kwakwalwarsu za ta sami abin da ake cewa left brain dominance. Zai zamanto ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗaya kawai ake amfani da shi gaba ɗaya a rayuwarsu, maimakon a ce ga kowane ɓangare na ƙwaƙwalwa, da left side da right side, wato da hagu kenan da dama, kowanne ana amfanarsa a lokacin da kwakwalwarsu take girma. To idan aka ce iya rubutun zube kawai za su yi, ba za su yi amfani da right brain, kwakwalwarsu ta hannun dama, wacce ita ce, kamar yadda masana suka tabbatar, take kula da ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da dabaru na rayuwa da na ilimin shi kanshi fasahar zamani ɗin. A ɓangaren dama na ƙwaƙwalwa, a nan Allah ya yi tintintini da ƙirƙire-ƙirƙire, a nan suke, a nan ake amfanar wannan ɓangaren na ƙwaƙwalwa na ɗan adam. To abin da muke nufi a nan shine, a wannan zamanin idan aka ce za a iya mai da hankali akan karatun zube da rubutun zube, to wayar hannunmu da kwamfutocinmu su ma duk za su iya abin da ɗan adam zai yi na rubutun zube da karatun zube. Amma akwai abin da ya kai cewa sai ƙwaƙwalwar ɗan adam ce za ta iya yin shi na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da kuma abin da ya shafi dabaru na fasahar zamani. Ita kwamfuta sai dai abin da aka sa mata, ba za ta iya ƙirƙiro wani sabon abu da babu shi ba, sai dai in bayan an ƙirƙiro shi a sa mata. To wannan ne yake nuna duk yaron da Allah ya sa iyayensa suka fahimci wannan, kuma suka fahimci cewa ƙwaƙwalwar yaro ko kuma ƙwaƙwalwar ɗan adam gaba ɗayanta ita ma kamar kadara take. In fact, ta ma fi kadarorin da muke tattalawa na wato mineral resources, ma'adanai da ake haƙowa na gwalagwalai da diamond da fetur da sauransu, ko kuma kuɗaɗen da muke tattalawa a cikin bankunanmu ko aljihunmu ko a gidajenmu. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ta fi wannan kadarar, saboda ita da ita ce ma ake sarrafa kowace kadara har ta zamanto za a iya amfani da ita yadda ya dace. Wanda kuma in ba a yi amfani da ƙwaƙwalwar ɗan adam yadda ya dace ba, to wannan kadarar sai ta zamanto matsala ko ta zamanto wata musibar. Allah Ubangiji ya kiyaye. To haka ita ma ƙwaƙwalwar ɗan adam take, idan an tattale ta yadda ya dace, to za ta amfani al'umma, ta kawo wato ta sa ma a gano ko kuma ta ƙirƙiro wani abu da da babu shi, wanda ɗan adam ne kawai yake iya wannan. Hatta mala'iku ba a yi su don su ƙirƙiro wani sabon abu ba. Allah ya ɗora su akan wata software ko wani abu da ya ɗora su da za su yi shi, wanda shi kaɗai za su yi ta yi. Dabbobi ma ba ɗora su akan wannan yanayin ba, ba za su iya ƙirƙiro wani abu da babu shi ba. Amma sai Allah dan ya jarrabi ɗan adam sai ya sa masa damar ya yi ƙirƙire-ƙirƙire, ya yi ƙere-ƙere, kuma zai nuna masa akwai hagu akwai dama, kamar yadda dabbobi ba su sani ba, ba san daidai da ba daidai ba. Amma ɗan adam sai aka sa masa ya san daidai, ya san ba daidai ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hadainahu najdain, kuma muka sanar da ɗan adam hanyoyi kala biyu ko guda biyu, daidai da ba daidai ba. Haka ƙwaƙwalwar ɗan adam take, ta fi ƙarfin a ce za a riƙa amfani da ita akan abin da na'ura ma kawai za ta iya yi.
Wato abin da kwamfuta ma kaɗai za ta iya. Sai dai a koyar da ita abin da za ta ƙirƙiro wani abu sabo, ko kuma za ta iya yin gyaran wani abu da ya lalace, kamar yadda ya kamata a ce ƙwaƙwalwar ɗan adam tana koyon kimiyya da fasaha a wannan zamanin. Ya zamanto kimiyya da fasahan nan, duk wani abu da za a yi wanda ba ita ba, kamar social sciences ko wasu arts, to wasu kwasa-kwasai ne ko wasu karatuttuka ne wanda za su yi wa wannan karatun kimiyya da fasaha ɗin, su yi masa hidima na yin tallace-tallace a kan shi, ko yin bayanai ko wayar da kai ga mutane akan wannan abu. Wannan gabar ce ta tuno min da abin da Malam Albert Einstein ya ce: "Education is not the learning of facts, but the training of the mind to think." Shi ilimi ba kawai samar da wata hanya za a yi da kawai za a yi ta ɗora wa yara waƙoƙi su ta haddacewa, ko kuma a ta koya musu turanci suna ta haddace wasu bayanai wanda kawai za su amaye su ko su dawo da su a lokacin jarabawa ba. Wannan ba shine education ba, ba shine ilimi ingantacce ko kuma ilimi mai ɗorewa ba. Quality education, ilimi mai inganci ko mai ɗorewa, shine wanda za a sa ƙwaƙwalwar yaro ta riƙa yin tintintini, tana kai kawo, tana ƙirƙire-ƙirƙire, tana ƙere-ƙere. Wannan ne yasa makarantu da yawa a harkar ilimi na zamani suke ci baya, saboda ba sa ɗora yara akan abun da za su koyi kimiyya da fasaha, su koyi ya za su gano wasu matsaloli na al'ummarsu ko na gidajensu ko na karan kansu, su maganin su a ilimance, a zamanance, a kimiyyance ba. Wannan ne yasa cibiyar Ingausa ta gano cewa lallai akwai wani gibi na ilimi da ya kamata a ce duk lokacin hutun makaranta ana koyar da yara shi. A zamanance wannan ilimi ana ce masa STEAM education, wato science, technology, engineering and mathematics, kimiyya da fasaha da injiniyanci da kuma lissafi, da arts kuma shi kanshi zane-zane ko wani abu da ya kama da haka wanda yake ake yin kirkira wajen zane ko kuma wajen yin wani bidiyo ko wani abu da zai ƙara taimakawa wajen tallata ko yin bayani akan wannan abin da za a samar na kimiyya da fasaha ko na fasahar zamani, wanda zai kawo mafita daga wasu matsaloli na rayuwa, har ya zama sana'a, har ya zama kamfani, har a ɗau wasu aiki, har a samu ci gaban tattalin arziki, har a samar da matasa aiki, a samar da wato yanayi mai kyau wanda ba za a riƙa samun ta'addanci ko a riƙa samun waɗanda ba su da aikin yi har su zama 'yan jagaliya ko su zama wa mutane matsala a cikin al'umma ba. Saboda duk abin da muke ciki na matsalolin rayuwarmu yana da alaƙa da ilimin da muke yi ba shi da amfani wajen samar da aikin yi al'ummarmu. Ilimin da muke yi ya fi mayar da hankali wajen mayar da yara masu satar ansa, masu haddato abu wanda in ya tafi wannan abin shikenan, ba su da wani sauran ilimi, suna nan kamar aku ne. A ta koya musu waƙoƙi, suna dawo da waƙoƙin, ana cewa wanda ya iya haddar wannan waƙar ta aku ko wannan waƙoƙin da ake koya musu a karatun boko, to wannan shine mai ƙoƙari. Ba mu ce haddar karatu ba ta da amfani ba, a'a, tana da amfani a inda take da shi. Misali, a ilimin addini hadda tana da amfani, hadda Qur'ani da hadda sauran mutum, sauran matani da ake da suna hadisi da sauran abubuwa na ilimin addini. Hatta ilimin boko akwai inda hadda take amfani. Amma mafi yawancin abin da wannan zamanin ya fi karkata shine, in dai karatun boko ne, ba karatun addini ba, in dai karatun boko ne, to lallai sai an mai da ba da ƙarfi, an fi mai da hankali akan ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da kimiyya da fasaha. Shi yasa muka tsara wannan manhajar, muka mai da ita kashi guda uku. Akwai STEAM education level 1, akwai STEAM education level 2, akwai STEAM education level 3. Wayanda suka zo suka yi karatu a Ingausa wancan hutun da ya wuce sun yi STEAM education level 1. Idan suka dawo yanzu za su shiga ajin STEAM education level 2. In ce a wannan karan za su yi sati 3 ne a hutun da za a bayar a cikin wayannan kwanakin na kwanan nan, ko kuma a cikin wannan kwanakin na kusa. Zai zamanto cewa 15 ga watan Disamba nan da muke ciki za a fara yin sabon ajin STEAM education level 1 na ga waɗanda ba su taɓa zuwa Ingausa Catch Them Young ba. Wanda kuma suka taɓa zuwa, kamar wanda suka zo wancan hutun da ya wuce, za su shiga ajin STEAM education level 2. Abinda muke koyar da su a cikin wannan ajuzuwa kuma ya kama
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, Ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Abin da muke koyar da su a cikin wannan ajujuwa kuma ya kama da akwai robotics, wanda yara za su koyi duk wani abubuwan da ake cewa ana ƙirƙiro robot ko ana ƙera robot ya yi maganin matsalolin kamfanonuwa da maganin matsalolin gidajenmu da maganin matsalolin asibitoci da bankuna da sauransu. To mu ma a wannan zamanin mun fahimci cewa 'ya'yanmu suna da basirar da za su iya yin duk abin da Turawa da 'yan China da 'yan India suke yi a ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ƙere-ƙere da ma irin abin da ya shafi robotics. Coding ne za a koya musu kuma a cikin harshen Hausa. Ba kuma mun ce ba za a yi musu Turanci ba ne, a'a, mun fahimci cewa kowanne aji ko duk Turancin da yaro yake ji, in dai Bahaushe ne kuma Hausa ya fi ji, to sai ya fi gane wannan karatun a cikin harshen uwa. Duk da cewa duk kalmomin da Turanci za mu riƙa bayanin su, su kansu ma slides ɗin yawanci duk a cikin Turanci ne, amma za a fassara musu, a fassara musu komai su fahimta da harshen uwa, yanda la'alla nan gaba za su iya gano ya za su kera nasu. Yanzu dai wasu hanyoyi ne kamar yadda muka ce za a koya musu robotics da electronics, basic electronics for kids. Shi ma duk muna da kayan aiki wanda suka dace da yara, wanda ake koyar da yara da ajujuwan nursery na ƙasashen da suka ci gaba irin su China da India da America da sauransu. Su ne muka siyo, mu ma za mu koyar da yaran mu robotics da electronics da creativity and innovation da graphic design. Wannan abubuwan guda huɗu su ne za mu koyar da su a yanayin da ya dace da yara. Abin da ya dace da yara electronics, in ka zo za ka zartar da circuit board din da ake koya musu, ba kamar biyar robot da muka saba amfani da shi a ajujuwanmu na jami'a ko na polytechnic ko wani abu makamancin haka ba. Za ka da shi, shi kuma an kera shi ne don yadda yara za su iya gane elements ɗin na circuit, an yi su gwara-gwara, inda za su iya haɗa wani circuit wanda zai yi wani siren ko zai yi wani aiki wanda electronic circuit yake yi a sauran azuzuwa na jami'a. Amma su kuma nasu ga irin nasu yanayin na yara ne, yadda za ka haɗa wani continuity ko ka haɗa wani path akan wannan circuit ɗin kamar yadda yake akan na computer. Za ka ga bars da suke kan motherboard na computer. To shi kuma wannan za ka ga an yi shi wasu layuka ne gwara-gwara da maɓallai, yadda yaro zai iya haɗa simple circuit har ma ya zo ya haɗa complex circuit daga baya. Shi kan shi robot ɗin ba wai cewa za a yi yaro yanzu ya zo ya yanko abubuwa ya ƙera robot ba. Muna da Lego kits ta robot wanda yaro zai ɗauko, a ɗauko robot ɗin nan komai a ɓaɓɓalle, a har haɗa shi, ya gane ya ake haɗawa, a yi coding, ya gane ya ake bawa robot ɗin nan command, shi ma kuma ya zo ya yi. Saboda akwai matakai na koyon ilimi, musamman ilimin sana'a ko kuma ilimin ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire wanda ake amfani da hannu, yana da hanyoyi ko kuma matakai kala-kala. Akwai cognitive stage, wanda yaro ana so ya fahimci ma meye robot, me aikin shi, nan gaba me ake so in ya ƙware a robotics zai iya yi, kuma ta zai samu kuɗin shiga, me yasa za a ɗauke shi aiki in ya iya amfani da wannan robot ɗin. In yaro ya fahimci wannan, to akwai kuma associative stage, wanda ana nuna masa ya ake haɗa robot ɗin, shi ma yana gani, ana ba shi instruction, a ce can yayi kuskure, a ce ya gyara can, har ya zo ya haɗa nasa robot ɗin. To kuma akwai inda yake autonomous stage. Shi kuma wannan wani mataki ne wanda har yaro zai zo ya zamanto, musamman in ya gama level 1, 2 and 3, mataki na farko da na biyu da na uku, zai kai kwarewar da ba ma wai ya ƙara haɗa wanda muka bashi ba ne, a'a, ya je ya ƙirƙiro nasa ma robot ɗin wanda zai iya samar da mafita ga wata matsala, wata realistic Ko kuma wani real problem, wata matsala ta hakika da take addaban mutane, to yaro zai kai matakin da wataƙila yana secondary ko yana gama secondary, kafin ya gama jami'a ma zai iya riƙa ƙera wasu abubuwan da za a riƙa siya yana samun kuɗin shiga. Ko kuma in zane-zane ne a graphic design, zai iya yin logos, zai iya yin flyers ko banners, ana biyan shi kuɗin aikin da yake yi, ko kuma a ɗauke shi aiki a wata masana'antar. Babbar matsalar da muke samu mu a arewacin Najeriya shine za mu tare nan yaro tun daga naziri har ya gama jami'a, har ya fito ma bai iya sana'a ko ɗaya ba. Abin da yake da shi kawai certificate, ya fito da kwali ne. Kwali ko yanzu ba shi da amfani idan ba tare yake da wata ƙwarewa, wata iyawa wacce yaro zai iya nunawa a kamfani a ɗauke shi aiki, ko kuma wani mutum ya ga ƙwarewarsa ya bashi wani aiki ya yi masa ya biya shi ba. Da haka lokaci ya yi za mu riƙa tattalin yaranmu ko kuma tattalin ƙwaƙwalen yaranmu, mu tabbatar suna koyon irin waɗannan sana'o'in ko irin waɗannan dabarun na zamani, ya zamanto wayar hannunsu kar ta zamanto illa a rayuwarsu ko illa a gobansu. Ya zamanto in suna riƙe da waya suna yin wani abu ne na ilimi wanda ƙwaƙwalwarsu take amfana wannan ilimin, kuma jikinsu ma yake amfana, kuma nan gaba ma al'umma za ta amfana. Amma in ya zamanto wayar da yaro yake kai ta zamanto tana ma hana shi karatu ne, me yasa za ta hana shi karatu? Idan yana yawan hawa, abubuwan da yake kawai ba masu amfani ba ne, na ɓata lokaci ne, wasu ma na lalata masa tarbiyya, to zai zamanto ya samu cyber addiction. Shi ko wannan cyber addiction wata hanya ce da take sa yaro ya zama kamar ɗan ƙwaya, ya zama bambancinsa da ɗan ƙwaya ƙalilan ne. Saboda yadda ɗan ƙwaya in aka zauna da shi a aji baya gane komai, ba iya tattara hankalinsa guda ɗaya, kamar abin da masana suke cewa attention deficit. Akwai wata cuta da ake ce mata ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. To shi kanshi attention deficit din ba wai sai inda aka haifo shi da shi ba. Yaron da ya tashi da irin wannan karambanin a cikin waya, an bar shi, an ba shi dama ya shiga ko ina ya ta scrolling, bai san me yake nema a cikin waya ba, to zai iya haɗuwa da wannan rashin lafiyar ko kuma wannan matsalar a ƙwaƙwalwa, ya zama to ba iya concentrating, ya haɗa hankalinsa guri ɗaya ya koyi me ake masa a lokacin da ake koyarwa, ko kuma ya haɗa hankalinsa guri ɗaya ya yi wani aiki ƙwaya ɗaya wanda zai amfane shi ko wanda zai amfani jama'a ba. To sai ya tashi shi ma da wannan cutar da ake ce mata ta attention deficit. Ba shi da wata ƙwaƙwalwa ko kuma nutsuwa da zai tsaya tsayin daka yayi wani abu ƙwaya ɗaya. A'a, sai dai daga wancan ya koma wancan, kan ya gama wancan ya koma wancan. Don haka ba shi da al'ada ko ba shi da wata al'ala wacce za a iya ɗaukansa aiki a wata ma'aikata ya wani abu ƙwaya ɗaya wanda za a riƙa biyansa kullum in ya yi shi, ko kuma a ce shi ya ƙirƙiro wani abu wanda zai riƙa amfanar kansa. Kaɗan daga cikin kayan da muke ƙarowa, duk da kowanne aji muna ƙoƙarin kafin a sake wani sabon ajin mun ƙaro wasu pedagogical tools, wasu abubuwa da ake amfani da su ko kayan aiki da ake amfani da su wajen koyo da koyarwa. Ɗaya daga cikin abin da muka ƙaro wanda a ƙasashen da aka ci gaba da a can a wajen a harkar ilimi ake amfani da su sun haɗa da abacus. Abacus kuma wani abu ne wanda za a iya cewa kamar calculation tablet na da can lokacin wajen Bronze Age, wajen shekara zan iya cewa kamar 4,000 da suka wuce zuwa 4,500, lokacin da shi ake amfani wajen yin lissafe-lissafe. Kamar yadda za a iya cewa a mutan da za ka ji ana cewa ana amfani da rafkana, reckoner kenan, wajen lissafi na cinikin gyaɗa ko na makamancin haka. To tun tale-tale akwai wata hanya da ake amfani da duwatsu a kan ƙasa ake yin lissafi. To ta wannan hanyar ne har aka zo aka ƙirƙiri wani abu mai kama da kwamfuta, har aka zo aka yi kwamfuta. Su ne asalin dai kwamfuta, kamar yadda masana suke cewa. Ita kanta wannan reckoner ɗin ko irin su four figure table da muke amfani da su, su ma kwamfuta ce, amma analog ko kuma a ce rubutacciya akan littafi. To amma akwai digital computers wanda daga baya aka yi su, amma wa'ancan su abacus su ne asalin hanyar da aka bi har aka ƙirƙiro kwamfuta. To ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su China ba su ajiye yin amfani da wannan kayan aikin wajen buɗe ƙwaƙwalwar yara, a koya musu ya ake yin lissafi da wato tarawa da ɗebewa da rabawa ta manya-manyan lambobi ba, through imagination. Idan yaro aka koya masa amfani da wannan abacus din, to shine za ka ga wato zai rufe ido ko kuma zai yi wani ɗan tunaninsa kawai, sai ka ji ya fito maka da wasu manya-manyan lambobi da ka sa ya haɗa ma ko ya raba ma ko kuma ya maka multiplication, ya ma times ko wani abu makamancin haka. Don haka Muna amfani da wa'annan su ma kayan. Yanzu haka za mu ƙara faɗaɗawa wajen koya wa yara dabarun lissafi ta yin amfani da abacus. Akwai kuma Rubik's Cube. Shi kuma Rubik's Cube yana taimaka musu wajen koyon lissafi, wani sa'in ma a cikin imaginations, wani sa'in ma a lokacin da suke amfani da Rubik's Cube ɗin, yana koyar da su subconsciously, ko sun sani ko ba su sani ba, yana koya musu algorithm. Wanda algorithm ɗin nan shi kanshi asalin sunan daga lokacin da Larabawa, ko kuma in ce Musulmai na Baghdad, ya zamanto ilimi yana hannunsu na kimiyya da fasaha tun wajen shekara 1000 da wajen da wasu 'yan shekaru kenan da suka wuce, lokacin da su Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi su ne suke riƙe da wannan kambun na kimiyya da fasaha ɗin. To shi kanshi sunan algorithm ɗin daga al-Khawarizmi ne, wanda shine wanda ya yi wannan littafin na Kitabul Jabar wal Muqabala, wanda ya fi suna da Kitabu Mukhtasar ko Kitabul Mukhtasar fi Hisabil Jabari wal Muqabala. Shine littafin da asali wanda aka fito da algebra a cikinsa. To da algebra ɗin da algorithm ɗin su ne wasu hanyoyi na koyon lissafi ko na yin lissafi wanda ake ji da su a zamanance. Musamman shi algorithm ɗin yana taimaka ma wajen yin samar da mafita ko kuma ƙera ko gina har su artificial intelligence da ake yi yanzu a zamanance. To kwakwalwar yaro in ta saba da irin waɗannan amfani da irin wannan hanyoyi da irin wannan dabarun, to shine idan ya zo yin programming ko ya zo yin lissafe-lissafe na zamani, zai zamanto kwakwalwarsa wato tana da bambanci da sauran yara wanda ba sa iya amfani da irin su Rubik's Cube ɗin da su abacus da muke amfani da su, wanda kuma har yanzu shine ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su China da America ɗin da Ingila duk suna amfani da su wajen koyar da yara kimiyya da fasaha ko kuma lissafe-lissafe da ake yi na kimiyya da fasaha. Kuma shi yasa muka ga ya kamata mu ma mu shigo da su a cikin pedagogical tools da ake amfani da su, wato hanyoyi ko kuma kayan aiki da ake amfani da su wajen koyar da ilimi. Da haka a wannan karan, ko kuma in ce a wannan gabar, muna jin hankalin iyayen yara kada su ruɗu da cewa yaron su zai ta karatu har ya girma ya gama jami'a bai iya wata sana'a ba. Wannan ruɗa kai ce, kuma wannan ne yake sa yaro duk gatan shi a wannan zamanin in bai iya sana'a ko ɗaya ba wacce ta dace da wannan zamanin, sai a gama masa gatan kaf, ya zo ya gama jami'ar da flying colors, ya gama da first class, amma a ce ba shi da aiki. Ba kamfanin da zai ɗauke shi aiki, saboda bai iya sana'ar da take da alaƙa da wannan karatun ma da ya je a jami'a ba. Bai iya wata sana'a da ko da ba ta da alaƙa da wannan karatun da ya a jami'a, wacce za ta burge wani ya siya, ko kuma ta sa wani ya ɗauke shi aiki, ko kuma shi ya ƙirƙiro kansa aikin da zai ma ɗauki wasu aiki. Ya kamata a ce karatun da muke yi na zamani zai buɗe ƙwaƙwalwar 'ya'yanmu su iya amfani da wayoyin hannun nan, su iya amfani da artificial intelligence da ake ta amfani da shi. Maimakon yaranmu da iya amfanin artificial intelligence a wajensu su yi satar ansa a makaranta, me zai sa a kawo, me zai hana a kai su makarantun da za su koyi ya za su da amfani da wannan artificial intelligence din, su yi sana'a da shi, su yi graphic design da shi, su yi video editing da shi, su yi blogging, su yi application development, su yi kirkire-kirkire, su yi kere-kere, duk da wannan artificial intelligence din? Amma tun da 'ya'yanmu, yaranmu da matasanmu, abin da aka nuna musu kawai su je su ci jarabawa su fito, to shi yasa abin da kawai suka sani artificial intelligence yake yi, ko wani AI generated images za a yi ne, ko kuma wani analysis ne za a yi, duk iya na abin da za su yi satar ansa da shi ne kawai suka sani. To ya kamata a ce 'ya'yanmu mun kai su makarantun fasahar zamani, sun fahimci meye amfanin duk wannan generative AI ɗin da ake yi da AI powered applications da ake yi. Ya kamata su san ya za su amfane shi su samu kuɗin shiga, ba kullum su tabbatar da kuɗin da za su sai data ko kuma su ɓata lokacin su ba su san amma yadda kuɗi zai shigo ta hanyar wayoyinsu ba. Abu ɗaya kawai da su iya yi, a ce satar ansa kawai za su yi, ko kuma ma ba satar ansa ba ce, a ba su assignment su nemo ansa, shi kaɗai suka sani. Saboda kawai a gida ma jira ake su kawo certificate, shikenan sun cika burin iyayensu. Sannan kuma a rasa kuma yadda za a yi da su wajen neman aiki, sai a zo a shiga halin ni'yasu. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin rayuwar 'ya'yanmu da matasanmu da mu kanmu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita daga cikin matsalolin da muke ciki na rayuwa, ya zamanto karatuttukan da muke yi na addini da na boko zamanto hanya ce wacce za mu gudu tare Mu tsira tare a cikin wannan rayuwar da kuma rayuwar da za mu je mu tarar ta lahira idan Allah ya kai mu, ya sa mu cika kuma da imani, ya sa rayuwar mu ta yi albarka, mu ta amfani waɗanda suke tare da mu, ta amfani ma waɗanda za su zo nan gaba su amfana da irin abubuwan da muke yi a rayuwa. Duk ilimin da ya zamanto, musamman ilimin zamani, ya zamanto kai kaɗai zai amfana, to gaskiya an faɗi. Kamata a ce ilimin zamani ya amfane ka, ya amfani wasu, shine zaka ci ribarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
STEM Education wani gamayyar tsarin koyarwa ne da manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba suke amfani da shi a makarantunsu, wato Science, Technology, Engineering, the Arts and Mathematics. Bisa la'akari da sauyin zamani da buƙatun mutane da kuma da ilimin kimiyya da fasaha ke jagorantar magance matsalolin al'umma a wannan zamanin, ya sa cibiyar horar da sana'o'in kimiyya da fasaha da ya fice a tsakanin tsara a arewacin Najeriya wajen bunƙasa fasahar zamani da koyar da sana'o'in dogaro da kai, wato Engausa Global Tech Hub, ta zo da wani sabon tsari na koyar da fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha da nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa a gagarbadan shirinsu mai taken Engausa STEM Education for Kids da suke gudanar da shi a duk lokacin hutun makaranta da nufin horas da yara a fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha.
Ingausa Tech Hub ya zo da salo sabo na birgewa.
Ingausa Citizen Young domin yara masu tasowa.
Da kuma nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, a inda ake koyarwa practically, a aikace, ba zallar theory ba kawai. A kuma tsarin STEM education zai inganta tunanin yaranku ta yadda za su yi tunani mai ma'ana don warware matsalolinsu a aikace. Shi yasa cibiyar Engausa Global Tech Hub ta mai da hankali kan inganta tsarin koyo da koyarwa ta hanyar amfani da kayan koyarwa na zamani. Yaranku za su samu gogewa a waɗannan ɓangarorin: robotics, basic electronics, creativity and innovation, coding da kuma graphic design.
Tafarkin motsa tulun baiwar da ke kansu domin a ci moriyar hikima da kwakwalwar masu tasowa.
Yaranku za su yi fice su yi kuma zarra a fannin kimiyya da fasahar zamani ko a tsakankanin takwarorinsu. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a waɗannan lambobin wayar kamar haka.
Amma ba a sanin haka sai an sa turmi na kirɓawa.
Ingausa Citizen Young domin yara masu tasowa.